Kai Bashir Bello, ka fara ai hadda ai. Da ka fara, tsakaninka da Allah ka zauna ko izu 30 ka haddace? Ba guduwa kai ba? Guduwa kai, baka zauna ka karanta haddan Qur'ani ba. To daman malami suna cewa wai jahilul fanni aduwwu, duk wanda ya jahilci abu sai ya zamanto in makiyinsa ne, yana gaba da shi. Baka haddace Qur'ani ba, balle ka haddace hadisi. Ko arba'una yanzu aka sauke ka, aka ritsa ka, ba za ka iya kawo arba'una da ka ba. To dole ka zo kana so ka hadda. In ka isa, dan Allah ka faɗa mana wanda ka haddace Qur'ani a gaban shi, kuma a je a same shi, shi ya bada shaida. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. So ni ina ganin ta nan ku yi mai uzuri, don kun ga yana sukan wai ilimi ba hadda bane, kaza kaza, yana wannan magana. A wannan dole ya suka ne, so da in aka ce ya kawo izu 30 yanzu da ka, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Shi ya sani, shi ya sani. In zai iya, dan Allah ya zo, ya zo. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Malamin shi, abinda zai baku mamaki, Malam Nuruddin Tahir hafizahullahu ta'ala. Malam Nuruddin Tahir kowa ya san shi, malami ne makarancin Qur'ani, ya karantar da mutane Alqur'ani mabambanta, shi kanshi bai san yawansu. Bashir Bello yana zaune kawai ya je ɗauko Sahihul Bukhari. Wai Bashir Bello wai ya sa Sahihul Bukhari, wai zai karantar da Bukhari. Da malamin shi ya kira shi, Malam Nuruddin Tahir, da ya kira shi, malaminmu ne, ya ce, "Kai Bashir Bello, ni ɗin nan ban kai na karantar da Sahihul Bukhari ba. Kai a ina ka kai ka karantar da Sahihul Bukhari?" Bashir Bello ya ce, "Ai kai ma malam, kai ma baka so bane kai, a bada ka so ai za ka karantar." Malam Nura yewa Bashir Bello faɗa, ya mashi nasiha, amma Bashir Bello ya ɗau wannan nasiha. Amsa ya rage gare ku. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Eh, dan Allah ya fito ya masa wannan magana, waɗanda aka yi abin a gabansu za mu zo zan kira su kuma su zo su tabbatar, wanda duniya ta san cewa lallai ɗalibai ne na ainihin Malam Nuruddin Tahir. Allah ya shi kyauta. Kai ka jawo waɗannan maganganun, in ba ka bada sai dai a baka kai ta abubuwanka a midiya, amma ba wanda zai kula ka. Amma kai ka buɗe ƙofa za ka ja ai maka tona asiri. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Bashir Bello yana cewa shi ɗaliban Malam Muhammad Awal Adam Albani Zaria ne. Malam Muhammad Awal Adam Albani Zaria ne. Wannan yana daga cikin abu mafi ban mamaki, kuma abin da yake suna da shi, yake cin kasuwa da shi. A daidai lokacin da a sahun ɗaliban Malam Albani, Bashir Bello bai da mahalli al-Irabi. Na farko, Bashir Bello ba ɗalibin Malam Albani ba ne, ɗalibin garanto ne a makarantar Malam Albani. In kuma ya isa ya fito mana da registration number ɗin shi a matsayin ɗalibi ba ɗalibin garanto ba. Wannan ƙalubale ne. Malam Albani ya sha faɗi cewa duk ɗalibin shi a Darul Hadith yana da number shi, yana da komai. Duk inda ya je connecting da internet zai fito da sunan ɗalibin shi. Shi yasa ɗaliban shi da sunan ɗalibai ba su da ainihin wannan, ba su da yawa. Masu sauraron wa'azi ko zai yi lacca su zo a Darul Hadith, ko za a yi wani karatu na gaba ɗaya su zo, wannan daban. Ba sa cikin ɗaliban. Dan an asko ka kawai da wannan kane, to ai ko ni na ne laccar Malam Albani aka asko ne da kyamara, sai ne zai ce ai ni ma ɗaliban Albani ne, ko da ban cikin ɗaliban da ya taskance. Wanda wannan fa matakin fa saboda irin 'yan kutse irin su Bashir Bello fa.
Lokacin da aka yi mai kazafi, aka wani yaro ya sa bom, aka ya ce ai Albani ne ya sa shi, shine malamin shi. Da aka zo, Albani ya ɗauko kundin ɗaliban shi da sunayensu da hotunansu cewa ga iya ɗaliban shi da yake da su, ga suna a kwamfuta. Idan aka cire waɗannan ɗaliban, bai da wasu ɗalibai bayan su, sauran 'yan saurara ne kawai. Saboda maganin ire-iren 'yan kutse irin ku, saboda kada ku je kuna shirme kuna danganta shi ga Malam Albani wanda ya bambanta da wannan. So da Malam Albani bai ma malamai irin wannan ma'amalar, yana faɗin darajojin malamai, ya faɗi falalarsu, bai masa hasara, ya bayani kan malamai, faɗi daraja, ya faɗi bai wanda Allah ya masu. A gurin shi muka fara jin waye Dr. Sani, a gurin shi muka fara jin Dr. Abubakar Birnin Kudu. A Zaria waye ya san su? Babu. Malam Albani ya fara faɗin alheransu. Wani lokaci ya yi ishara zuwa ga lakcan malami, ce ku je ku saurara, malamin ya yi magana kaza. Ba mu taɓa sanin Dr. Sani ya yi magana akan maulidi ba sai da Malam Albani ya yi magana lakcan shi masoniya. Ya ce ma Dr. Sani ya lakca, ya yi magana ta ilimi, a bakin Albani ake jin wannan. Kai Bashir Bello, kai kana koyi da irin wannan tsarin? Kai kana koyi da irin wannan tsarin? Wannan shine tsarin Malam Albani? To ai muƙaddara kai ɗaliban Albani ne, sai mu ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Muƙaddara, balle kai ɗalibin garanto ne. Tsarin Malam Albani shine idan akwai karatu da yake warewa, dan Darul Hadith karatuka ne mabambanta. Kundin bai su Malam Asgar su ya kamata su yi maku bayani, hafizahullah. Associate Professor Kabir, Malam Kabir Asgar, Allah ya kara mashi lafiya. Akwai aji idan ya ware karatu, idan mutum yana da ainihin yana sha'awar ya ringa zuwa wani karatu da ake yi, ajin shi ne na Abubakar da Umar da yadda da ya ware tsarin shi, ko wani karatu da za a yi. Misali yanzu ni ɗalibi ne makarantar Malam Albani, to sai ina da aboki wanda yake so ya ringa zuwa karatun Malam Albani. To Malam Albani sai ya ce ya an ba, sai ya ce to ya ba da garanto. Garanto din shi zai ringa zuwa ne, amma ni ne nan mai ceton shi, ma'ana a matsayina. Idan na kawo wannan bakon da yake so ya ringa zuwa karatu, duk ran da ya laifin da ya cancanta a kore shi, to tare da mu za a haɗa da ni da shi, saboda ni na kawo shi. Sannan sai karatun da aka ba shi izini zai zo ya saurara, ba komai ba. Abin da ya shafi sirrika na makaranta, abin da ya shafi wani abu na tattauna na hawas na ɗalibai, babu ruwan shi a ciki. Wannan fa shine fa abin da ya shafa Bashir Bello fa. Amma ya fito ya cika mutane da alfahari wai shi ɗalibin Albani ne, shi ɗalibin Albani ne. Dan Allah ya fito mana da namba da registration, da Allah ya fito da namba da registration, dan Allah a je ya faɗi inda me lambar shi a makarantar Darul Hadith. Baka san duk ana kallon ka ba wanda kake kai ka ce ba wani wai ɗalibin. Ku duba duk ɗaliban Malam Albani. Da Allah waye ya ɗauko ya zo ya sa wa mai shekaru irin nashi, ya zo ya sa Shek wane wane mai shekaru irin nashi, a ba shi ya ɗauko sunan shi Shek wane, saboda shi fa babban malami ne. Ka faɗa min inda a Zaria aka taɓa gayyato Bashir Bello a Zaria, a garin Zaria. Waye ya ce ya gayyato shi Sabon Gari ko wannan ya zo ya karatu? Waye yake kula da shi? Saboda kowa ya san shi. Ɗalibai nawa ke karatu a gaban shi? Duk in ya zo majalisar nan, dan Allah da yake wannan karatun ya hasko ɗaliban da suke zama a gaban shi. So da kowa ya san shi, ya san tarbiyyar shi. Kowa ya san shi, ya san tarbiyyar shi. ‘Yan anguwansu nawa ne suka gamsu da shi? Ɗaliban ilimi nawa ke zama gaban shi? Tunda malami ne ya san karatu. Kai, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Nawa ya haddata Qur'ani, nawa ya haddatar hadisi, nawa ya koya ma ilmomi ulumul ala? Sai dai yau ya je ya ji ƙasar na lamiya, ya je ya ɗau wannan, sai ya zo ya kafa za a fara lamiya, yau za a fara makama, yau za a fara kaza. To za mu zo kan waɗannan karatukan da kai za ka sha mamaki ai. Ai ka yi shirme da yawa, za mu zo kansu. Za ka sha mamaki wallahi. Za mu zo dukka mu fara warware su. Za ka fahimci cewa lallai ashe da sauranka. Ka zo kana karanta Lamiyatul Arab. Eh, Kana wa shuddat liqiyati madaya wa arhul. Ka manta wannan? In ja'akum fasiqun, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatathabbatu, wai ba qira'a bace mutawatira. So da baka san qira'at ba, ka shiga fannin da ba taka ba. Duk irin waɗannan abubuwan za mu fito maka da su, za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Kanka rawa yake, za mu tsaida ma da kanka wallahi. Wannan rashin kunyan kai ma malamai da yawa, kai ma wasu a Zariya kana ganin ka sha, shine bari ka fara bin wasu a gefe da sassa. Duk malamin da ka je wurin shi, ba kai ke buga wa malamai waya ba, ko ka buga ma waɗanda suke tare da su cewa a saba muhadara a masallaci, a je a kai ka dan Allah ka yi muhadara, ko ba kai ke wannan ba? Wani malami ne ya taba gayyatan ka? Duk cikin manyan malamai wannan, waye ya taba gayyatan ka? Kai za ka yi ta neman yadda za ka yi alaƙa da su ba ka makale masu. Nan nan ka fito ka ce za ka yi da'awa, kana neman a siyan ma wannan motar da'awa. Ka ware wannan mota da aka buga kudinta, motar miliyan 62, da shi za ka yi da'awa. Ka ce kana fita da'awa. Dan Allah ku faɗa min garin da Bashir Bello ya taba zuwa da'awa. Waye ya taba musuluntarwa? Wani duk dagan da ake da yan bida'a, dan Allah ku faɗa min littafin dariƙa da ya taba fitowa ya karanta. A baya ka zo ka yaudara mutane wai a siyan ma motar miliyan kusan 62, wai kana fita wai da'awa. Eh, ana cewa sauti, ban san me ya shafi wannan sautin ba. Eh, in ana ji na, da Allah a rubuta ba. Ko network din ne ko dai yaya ne? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. So duk abin da kake fa ana kallon ka. Duk abin da kake ana kallon ka wallahi. Eh, kai baka san ana kallon ka ba. Ka saba tsageranci da abubuwa na rashin kunya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wannan kenan dangane da cewa wai shi wai ɗalibin Malam Albani. Abu na biyu, Bashir Bello, kana tunƙaho kana cewa kai ɗalibin ilimi ne, ka yi karatu. Don Allah ka faɗa mana, a cikin malamanka a Zaria, wani malami ne guda ɗaya malaminka da ka zauna kai karatu a gaban shi kuma kuke shiri da shi? Don Allah ka faɗa min malaminka guda ɗaya wanda kai karatu a gaban shi kuma kuke shiri da shi. Dan Allah ka faɗa mana malami guda ɗaya wanda ka yi karatu gaban shi kuma kake shiri da shi, kuna nan kuna ganin girma juna da mutunci. Dan Allah ka je ka faɗa mana. Kaka je ka samu wasu dattawa irin dattawa na masu kyakkyawa ainihin zuciya, masu kyakkyawan zuciya. Da wanda je akar wakan ka zo ka sa mai kyamara da wayo. Irin wannan malaman namu na zaure, Allah ya kara masu lafiya. Ai kai ka san abin da kai wa Malam Tijjani Hashim ai. Kuma ka sa hirar a Telegram ɗinka, ka san abin da kai mashi ai. Ka san waye Malam Tijjani Hashim, malamin malamin ka ne. Ka zo ka fito kai magana, a fito da odiyan aji. A fito da odiyan abin da kai mashi. Allah ya sa mu dace. To shi yasa ni Bashir wanda da yayi wani malami rashin kunya ko na abu ko wallahi ku daina damuwa ba. Ku daina damuwa, duk wanda ya fahimce shi ya san shi shikenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Bashir Bello danganta kanshi da yake da Malam Albani saboda dalilai ne guda biyu. Na farko, saboda ya samu suna da Malam Albani. Na biyu, wannan shi ne dama don ya samu suna da shi don ya wannan. Na biyu, dangantuwan shi da yake da Malam Albani, wallahi cutar da Malam Albani yake yi. Malam Albani duka maganganun da yake ba mu taɓa kama shi da magana ta ƙarya ba.
Ko wani maganan kayi mamakin ta, daga baya kana bincike, insha Allah sai ka ga cewa abin da ya faɗa tabbas haka ne. Sai dai kuskure na ɗan adam, ba ma tsarkake kowa, amma yana ƙoƙari wurin ya ga abin da ya faɗa tabbas ɗin haka ne. Bashir Bello, ka je ka ɗauko sharhin Askari, Fathul Jawad, wadda duk zaure a Zaria ana karanta littafin nan, saboda ka zage Malam Yahuza wanda ya rubuta littafin, wai ka ce wai a cikin wai yayi kuskure, wai ya sa Fathul Jawad. Inda da haka Malam Albani yake yi wa inda ƙarya yake wa yan ɗariƙu, da zai yi lasting, zai kai abin da ya kai? Da ƙarya ake da'awa? Dan ka zage mutum ka zo ka ci mutuncin shi. To yanzu ku jama'a, wanda yake ɗan bida'a ƙarya, to ina ga ahlus sunna lalatattu ma kana yi wa ƙarya? Wanda duk inda ka ɗau Fathul Jawad zaka ga haka ake rubuta shi. Ka zo kana jawo ma bawan Allah zagi, wancan sa al-Azhari suka samu kafa suka ringa zagin Malam Albani. Saboda muna kawai kallon wasu abubuwa, ba mu so mu tona maka asiri, muka ringa shiru muna ƙyale ka, kana ta waɗannan abubuwa, kana waɗannan abubuwan. Sai da na yi wani abokinka magana, na ce sai ma nasiha, waɗannan abubuwan da kake ka daina su. Bashir Bello, wai ka manta sanda Profesa Ibrahim Makari ya zo ABU? Profesa Ibrahim Makari ya zo ABU, wani taro da aka yi wanda an gayyace limamin Central Mosque, bai samu zuwa bai turo Profesa Ibrahim Makari matsayin na'ibin shi ya zo ya wakilce shi. Can kawai sai na hango Bashir Bello yana zaune muna hall. Bayan da muka gama, makocinsu sai yake gabatar min da shi. Ni na san shi a media, na gan shi yana abubuwan shi a media, ina ganin abubuwan shi a media.